Wanka ne, wanka ne.
Assalamu alaikum, mai gida.
To ka bari in je wajen shi mana.
Ko yana mun wa Eh.
Bari in je wajen shi mana.
Sai dai suka sai da shi a. Ya fara kama da
An ja dai daga tsakanin jami'an tsaro. Zanga-zangar mutanen da kenan ake gudanarwa game da matsalolin tsaro da suke faruwa a yankin karamar hukumar Matazu kenan, wanda ta shafi Dan Musa, ta shafi Dan Musa, Musawa, Matazu da Dutsen Ma haka kenan, inda sun tare tare da jami'an tsaro a yanzu haka. A yanzu haka ga jami'an tsaro nan sun zo, 'yan sanda kenan, suna kora mutane haka. Ya yi daidai haka, a tsare, a tsare, a tsare, ya yi haka, kar ku koma haka. To, ya yi daidai haka, kada ku bar ko.
Mu wallahi mutum ku ne gida ko idan ba Tinubu sun ban nan wallahi tallahi a bari da gargaje shi zamu wallahi.
Ka gane, da Allah, da Allah, kuma yi abin da hankali dan Allah. Muna so ya je ne, kar mu gwada rashin hankali ko wani abu, mu yi shi a hankali, a hankalce ne, inda zai je, inda za mu kai ga inda hukuma take za ta ɗau mataki game da abubuwa.
Koma, a koma, a koma baya da Allah.
Ku tare hanya dai, babu wanda zai wuce dai, kuma muna goyon bayan dangane da kowane ne haka. A yanzu kenan mutanen yankin karamar hukumar Matazu kenan suka tsare hanyoyi gabaki ɗaya, sun hana babu motar da za ta wuce wadda ta haɗa hanyar da za ta kai Malumfashi, Funtuwa, Bakori, har ita ce wadda za ta kai mutane Kaduna. To a yanzu haka an rufe ta kenan, babu ba a wucewa, babu kowa da kowa, babu wanda zai wuce. Ga motoci nan sai kwana suke ta yi suna komawa dalilin rashin hanawa a wuce din. Kai!
Ba magana wani shege ko mare mare. Kabara nan. Ba wata fito yau ba mai kada wucewa.
Amma in ba haka ba, wallahi kallon wallahi har bayan dabbobin su da mu wallahi. Ka fahimce su wallahi. Ka fahimce su wallahi, kada su zo su
Alga wata malam, menene makasudin wannan?
Makasudin wannan abu, an shigo an ɗauki kwanaki guda 6, kwana 6 a jere, ɗaya bayan ɗaya ana shigowa da gari gari, mataki mataki, an jere kwana 6 ana kasan mu, ana kwashe mana dukiya, ana wulaƙanta matayen mu, ana refar su a zahirance, ana ci mana zarafi, kuma an kasa ɗaukar matakin komi a kan shi sa muke wannan al'amari.
To yanzu me kuke so ne gwamnati ta yi dangane da wannan fitintunu, wannan abubuwa da ake yi haka?
Na'am.
Me kuke so ku yi mata gwamnati, wani mataki?
Muna so mu nuna ma gwamnati cewa ga halin da muke ciki, amma an wannan ɗin an ki kula mu, an maida mu abu da ɗin ko kula, ba ruwan gwamnati da mu, an ɗauke mu kamar mu yadda ka san mu ba talakawan gwamnati ba, haka aka maida mu.
To amma jami'an tsaro ba sa irin kai wani tallafi haka ko?
To jami'an tsaro ba wani tallafin da jami'an tsaro suke kaiwa.
Ko so ɗaya haka, duk da wannan yadda lake cewa idan ko da kun kira su ba su kai wani
Ya fahimta da muka yi da su mutanen da abun yake faruwa a wajajen su, mu suna ba mu labarin cewa ana kai musu ɗauki da wasu jami'an tsaro.
Ko da sun kirawo haka, ko da sun kira jami'an tsaro?
Wannan ne ni ban da garantin haka, amma dai mu a nan yankin abun bai zo mana ba ne ba, amma muna taya waɗancan mutane, ƴan uwanmu ne, aminanmu ne, muna taya su alhinin wannan al'amari da ya faru. Shi yasa muke so lalle mu sami ƴanci, muna so mu sami ƴanci ne mu zama ƴan Najeriya, ba wai mu zama bakin haure ba ko kuma bayin ba. Muna yin wannan abun ne akan mu ma mu samu ƴanci. Adalci muke nema, a yi mana adalci.
Yanzu idan gwamnati za ta nemi buƙatar gudunmuwa da gare ka ta shawara domin a magance wannan matsalolin tsaro, wace irin shawara za ka bata ta?
Na'am. Zan iya ba gwamnati shawarwari da dama.
Kamar wane da wane kenan?
Na'am, kamar shi wannan al'amari da yake faruwa, ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta kalli mutanen da suke lungunan nan, hatta da mutanen mu wanda suke yan sa kai, yan bijilan wa'anda aka ɗauka, hatta da alamun su an ce wurin na kwana na wurin wata 3 ba a biya su. Su ne wani lokaci suke taimakawa, suna ɗan sai da rayuwarsu akan wannan al'amarin, suna fitowa su yi al'amarin nan, amma kuma hatta da alamun su ma na wata 3 su ce ba a ba su. Su suke fitowa da suna ɗan ɗebe mana kewa wasu al'amura, yanzu kuma sun tsorata ma sun kasa fitowa.
Ok, yanzu su ma kansu 'yan banga haka da 'yan bijilanten ba su iya aikata komai haka.
Sun ja da baya, ba za su iya ba ne, abun ya fi ƙarfinsu.
To kamar ku mutanen gari kuna ba su waɗansu gudunmuwa haka wadda za ta?
Gudunmuwa, muna ba su gudunmuwa. Gudunmuwa ko da muke ba su, wani lokaci mukan ba su kuɗaɗe da za su yi mata su zuba fitilunsu, kuma muna taya su da addu'o'i akan al'amuran da suke yi.
Ko irin na kuɗin abinci haka domin su ci?
Abinci wannan a wannan lokacin da ake ai mai gida ba ka ganin yanayin da ake ciki, magidanci ma abin da zai nema ya ci ya zama aiki a gare shi, ya zai iya ɗauki gudunmuwa ya ba wani? Kuncin da muke ciki na rayuwa nan wurin, idan za mu fallasa ma wani abu, abun ba ya daɗin ji wallahi.
To Allah shi kyauta. Wani mutumi kenan da zai wuce ta hanyar shi zuwa daga Mararaba Sayaya zuwa Musawa, inda al'umma waɗansu na cewa a bar shi wuce, waɗansu kuma sun hana haka. Gashi na a dai dole ya koma baya zai kwana kenan saboda dalilin sun hana sa wucewar kenan.
Kwaran kwaɗi dubun dubayya ko gaban su ba tsoro.
Ku kira shi ya zo.
Waye?
Abubuwa da muke yi gabaki da mafita muke.
Kuma gaskiya ba. Kuma yau idan aka ce an waye
A nan kallon kallo ake yi tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro. Daga nan ɓangaren jami'an tsaro kenan, a nan kuma ɓangaren 'yan zanga-zanga kenan haka, inda suka hana buɗe hanyar. Sun hana kowa ya wuce, babu wanda zai wuce, ba gudu ba ja da baya. An ja dai daga tsakanin jami'an tsaro